Bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, shine mafaka, madogara lokacin da aka shiga cikin kunci da dukkan bala'i. Ubangijin na farko, ubangijin na ƙarshe, babu abun bautawa da gaskiya da cancanta in ba shi ba. Kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, zababbansa ne, khalilinsa ne, badaɗinsa ne, mafi alherin annabi da Allah ya taɓa aikowa a bayan ƙasa, kuma mafi girman mai ceto mai falala, wanda Allah Maɗaukakin sarki ubangijinsa ya ce da shi innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne kuma su ma za su mutu. Tsira da amincin Allah tabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taurari masu haske cikakku, da wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Bayan haka, ya koyan uwana musulmi, ita mutuwa gaskiya ne, hakika ce, tabbas ce, ba wanda yake ƙaryata ta, mumini ballantana kafiri, ko kafiri ballantana mumini, ko mumini ko kafiri, ba mai ƙaryata mutuwa. Duk arnancin mutum ya yadda akwai mutuwa, ya yadda akwai ƙarewa. Kenan babu dawwama a wannan gidan, babu tabbata a wannan gidan. Ita ranar lahira ita kuma ita ce bayan mutuwa, ita ce ranar da Allah zai yi wa mutane adalci. Duk wanda aka zalunce shi, Allah sai ya mayar masa abin da aka zalunce shi. Duk wanda aka shiga hakkinsa, Allah sai ya kwato hakkinsa ya biya shi. Ita ce yawmul adli, ranar adalci, ita ce kuma yawmul jaza'i, ita ce ranar sakayya. Ka tuna wannan rana, ka yi tanadi don ita, kuma ka shirya mata. ‘Yan uwana musulmi, Allah ya ce duk wata rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Za a cika muku ladan ku ranar tashi alƙiyama. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta, in ji Allah. Yace rayuwar duniya ba komai ba ne illa ɗan jin daɗi ne kaɗan mai cike da rudi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Masu hikima suna cewa mutuwa bata taɓa shiga gida daga cikin gidaje ba, face sai waɗanda mutuwan nan ta shige su sai sun yarda da abin da Allah ya yanka musu, ko suna so ko ba sa so. Ba yanda za a yi, in dai aka zo aka ɗauki ɗaya a cikin ku a gidanku, to sai kun yarda kun aminta. A lokacin zaka ga mutanen gidan kowa ya himmata wajen tunanin lahira, wanda baya riƙe carbi ma zaka ga ya zo da carbi wajen ta'aziyya. Kowa zai nuna shi na Allah ne saboda ya ga ɗan uwansa ya mutu. Amma me yake faruwa bayan mutuwan? Sai a manta, sai a kau da kai. Duk wanda ya mutu, duk wanda ya mutu, za a yi maka jimami a ranar da ka mutu. Wanda ya damu da kai ne zai yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana jajanta masa, yana cikin damuwa. Kuma wallahi har 'ya'yanka da iyalanka, duk inda ka ɗauki sati ɗaya, sati biyu, an fara mantawa da kai. Kana can katin kari wani bala'i sabo da ka shirya masa ko baka shirya masa ba. Mai hankali a cikinmu, mai tunani, shine yake tuno cewa duk waɗannan da suke kewaye da shi, wataran za su rabu da shi kuma za su manta da shi. Wallahi 'ya'yanka sai sun manta da kai. Da yawa yau idan ka mutu aka binne ka, ko shekara ɗaya ba za ka yi wa 'ya'yanka sai sun manta inda kabarinka yake, saboda ba sa ma zuwa su kai ma ziyara. 'Ya'ya duk sun manta kabarin ubansu. Sai a ce ciyawa duk ta tsiro, mun manta inda yake. Ba za su je ba. Kuma ana buƙatar su rinka zuwa suna maka ziyara, suna maka addu'a. Ba wanda ya fi cancantan ya je kabarinka ya maka addu'a irin ɗanka da ka haifa, amma ba wanda ya fi saurin manta kabarinka kuma yau irin ɗanka, sai wanda ka yi masa tarbiyya, sai wanda ka kula da addininsa. Ka sani kai ɗin nan da kake ganin ka mai muhimmanci yau, gobe baka da muhimmanci a wajensu. Da an danna ka cikin ƙasa, aka lulluɓe ka, aka rufe ka, shikenan zaka je ka tunkari abin da aka ce ka yi ne dan wannan rana. Haka mai hankali a cikin mu shine yake mai da hankali akan wannan rami da zai je a binne shi, matsatsen rami, bai da fanka, bai da window, bai da katifa, bai da ruwan sanyi, bai da bai da bai da bai da bai da komai. Babu abin da za ka tarar a cikin wannan guri, aikinka shine shimfiɗarka.
Aikinka shine mayafinka, aikinka shine windonka, aikinka shine air condition ɗinka, shine fankarka, shine wutarka. Duk aikin da ka aikata shine zai rinka zuwa maka, yana maka hira, yana ɗauke maka kewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka za a maida maka shi, ku rinka hira da shi. Mummunan aikinka kuma shine bala'inka, shine tashin hankalinka tun a cikin kabari kafin a kai ka abin ne ka. Mu yi wa kanmu tunani da irin wannan rayuwa da Allah ya ce mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ce wacce take cike da rudi. Matarka da kake tare da kai, Allah Allah take ta gama ta kaba ta yi sabon aure. Wata ma wallahi kafin ka gama wata 4 da kwana 10 nan, tuntunin ta fara soyayya. Tuntunin me abin damuwa da wannan duniyar? Me abin tada hankali da ita? Cike take da yaudara. Allah ya gaya mana, ɗanka da ka mutu ka bari, burin sai rabe abin da ka bar masa. Ta rikici akan gidajen da ka bari da motocin da ka bari, takalmin ka ba za su bari ba sai sun raba, wandon ka sai sun raba, silifas ɗinka sai an raba, komai naka sai an raba. Mai karɓa ya karɓa, wanda za a sadakar da shi a sadakar da shi. Shikenan, matarka kuma za ta je sake sabon aure. Shikenan, rayuwa ta tafi. Ya labarin wani yana can abin da ya tarar da shi ce. Akwai tashin hankalin da ya wuce wannan? Akwai damuwar da ya wuce wannan? Matan nan taka ba zai hana ta sake sabon aure a yi mata guda ba. Yiririri kana kabari. Wata ko haƙura ba ta iya yi da waɗannan watannin, wallahi sai ta fara soyayya da wani. Ai ta zuwa ana neman ta, sai dai in ka tafi ka bar mata nauyi, to wannan shine kam za ta daɗe ba wanda zai bi kadunta. Amma idan da ɗan abin duniya, ita ma ba za ta zauna ba, danginta ma ba za su ƙyale ta ba. Haka rayuwar take. To dan me zaka zo ka kashe kanka kana tara waɗannan mutanen, ka ci bashi ka tara musu, ka ɗauko kanka bala'i saboda 'ya'yanka da matanka, ka zo ka mutu kuma sun tafi sun manta da kai. A barka da biyan bashi a cikin kabari, a barka da bala'i da tashin hankali, ka zo ka ciwo haram don ka faranta waɗannan mutane wadda baka da tabbas a kansu bayan ka mutu. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya, dole mutum ya tsaya wa kansa kiyamul laili, ya taimaki kansa kuma ya gina wa kansa lahira da zai je tarar da ita. Baka da wani gida in banda gidan da ka gina wa kanka tun kana nan duniya, ka gina wa kanka kiyama. La daral mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut baniha. Dan haka ƴan uwana, mu sani akwai ranar adalci, akwai ranar hisabi, akwai ranar sakayya, ita ce ranar kiyama. Amma kiyama ba za ta zo ba sai an yi mutuwa. Allah ya ce lalle sai kun mutu, kuma lalle ne, lalle ne, lalle ne, babu makawa wannan mutuwa ɗin ta zama tilas. Ita mutuwa ita ce nihayatu kulli hayy, karewar dukkan rayayye. Duk wanda yake raye, in an ce ya mutu, to rayuwarsa ta kare. Duk abin da in bishiya ce ta kare, ta mutu. Idan mota ce aka sassara ta, ta mutu. Idan keke ne aka tsitsinka shi, ya mutu. In ɗan adam ne ya daina motsi, ya mutu. Ba wanda yake dawwama kuma zai dawwama a cikin wannan duniyar in ba Allah ba. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lallai ita mutuwa daidai take akan kowa da kowa. Duk ɗan adam da ka sani, da mawadaci da talaka, da ƙaramin yaro da babba, da sarki da wanda yake mulka, da namiji da mace, da annabawa da manzanni, da sauran mutane da sahabbai, da kuma dukkan wani wanda ka sani mai ƙaramin daraja da mai babban daraja, sunan abu ɗaya ne ake, shine mutuwa. Lallai mutuwa ba ƙarewar duniyar ne kaɗai ba, to akwai wani abu bayan duniyar ta ƙare. Halka ce, wato wani kewaye ne na biyu bayan an mutu an gama rayuwar duniya, alhayatud dunyawiyya. In an mutu za a shiga alhayatul barzakhiyya, wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'athun. Rayuwar da za a zo a yi kuma lissafi kafin a tashi kiyama. Rayuwar damu uku ce: rayuwar duniya, rayuwar kabari, rayuwar lahira. Haka duk wanda ya mutu yanzu yana mataki na biyu ne, bai je lahira ba tukunna, yana rayuwar barzakhu ne. Kiyama kuma babban tashin hankalin kenan. Ina fatan muna fahimta, muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan cikawa, mu yi tarayya da annabawa da manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ku sani cewa mutuwa wani abu ne da Allah ya kaddara wa mutum, dole sai ya bita. Wani ya ce, tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Ya ce wasu mutane sun yi ta burin na mutu na mutu, kullum cewa suke a kashe ni in mutu. Ya ce hanya ce wacce ba ni kaɗai zan bi ta ba. Duk wanda ya burin wani ya mutu, to kar ya tsammani in wani ya mutu shi ba zai bi hanyar ba, kai ma sai ka bi. Yanda ka kai babanka, wallahi kai ma sai an kai ka. Yanda ka kai matarka, wallahi sai an kai ka.
Yanda ka kai malamin ka, kai ma sai an kai ka. Yanda ka kai makocinka, sai ma kai ma sai an kai ka. Ka ɗauka kai ɗin ka fi ƙarfin mutuwa ne. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Tsammanin ku mun halicce ku ne dan wasa wasa, kuma ba za ku komo zuwa gare mu ba. Fa ta'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kowace rai da kuke gani ba za ta mutu ba sai da abin da aka rubuta mata na ajali marsum, tabbatacce. Kuma duk wanda yake nufin duniya, Allah ya ce za mu bashi duniya. Wanda yake nufin lahira, za mu bashi wani ɓangare na lahira. Amma da sannu za mu yi sakayya ga masu godiya. Babu ran da za ta mutu sai ajalinta ya kai. In za su yi ta daka ka a turmi, idan dai ajalinka bai kai ba, sai sun gama daka kuma za ka ga kana numfashi. Duk abin da za su yi ma sai in ka mutu. Don haka ba abin da yake sa mutum ya mutu sai Allah, kuma sai ajali ya zo almarsum. Shine likulli ajalin kitab, illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Dole sai wannan ajali ya zo za a mutu. Don haka duk arzikin da Allah ya rubuta maka sai ka ci shi kafin ka mutu. Ruwan da zaka sha sai ka sha kafin ka mutu. Numfashin da zaka yi sai ka yi kafin ka mutu. Duk abin da zaka kashe sai ka kashe kafin ka mutu. Duk abin da zaka gina sai ka gina kafin ka mutu. Duk abin da zaka dinka sai ka dinka kafin ka mutu. Wallahi komai sai ka yi shi. Tsoro baya hana mutum ya mutu. Tsaba tsoro, yana jin tsoro yana kiyayewa kar ya mutu, baya hana mutum ya mutu. Fargaba da jin tsoro da firgici baya hana mutum ya mutu. Sannan kuma ɓuya baya hana mutum ya mutu, kuma baya ƙara mutum ajali. Sannan kuma jarumta ba ta kashe mutum da wuri. Jarumta a ce ai ya zama jarumi ne, saboda jarumi ne shi, yana kai kansa halaka, ba zai sa ya mutu da wuri ba. Tabbatuwa da kaiwa farmaki shi ma haka baya sa ya mutu da wuri. La yuqassiru ko la tuqassiru umra. Tsoro da jin tsoro da firgici da wayo da dabara da makalewa baya hana mutuwa. Da haka ajalin da aka rubuta baya tauyewa kuma baya karuwa. Ba wanda zai mutu sai da kaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani mai nisan kwana da za a raya shi yayi nisan kwana. Wala yunqasu min umrihi, ba wanda za a tauye masa umurinsa, shekarunsa, illa fi kitab, sai a cikin littafi. Mai nisan kwana Allah ne ya rubuta, mai gajeren kwana Allah ne ya rubuta. Wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Allah ne ya halice ku daga tabo kuma ya hukunta ajali, ya hukunta lokaci, wa ajalun musamman indahu, da kuma lokaci ambatacce a wajensa tabaraka wa ta'ala. Akwai lokacin mutuwa, akwai lokacin da zaka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta, tana da lokacinta. Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin su lokacin su ya zo, la yastakhiruna sa'a, ba a jinkirta musu daidai da sa'a dan wani lokaci, wala yastaqdimun, kuma ba a matso da su lokacin su bai yi ba, ainihin wato a ainihin wato matar da su. Dole sai lokaci yayi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wa rai in ajalin ta ya zo, komin da'anka, komin biyayyanka, kuma komin barnarka. In lokaci ba ruwan Allah da yawan sallarka da yawan ibadanka ya ce bari ya barka, ko yawan iliminka, ko yawan wa'azinka, ko yawan da'awanka, ko yawan taimakon mutanenka, ko yawan infakinka, ko yawan kaza ɗinka. Abinda Allah yake jinkiri wa ɗan adam ya ƙara masa kwanaki shine sada zumunci. Wannan kam Allah ya yi alƙawari mai sada zumunci Allah yana ƙara masa kwanaki. Ya ku yan uwana, ku sani cewa malamai suna cewa wato ita mutuwa ba ƙarewa ne gaba ɗaya ba, sannan kuma ba ƙarshe ba ne ba. In an mutu ɗin ku sani ba ƙarshe ba ne. Akwai wasu rayukan, rayuwan da na gaya muku guda biyu, rayuwar barzakhu da rayuwar kiyama. Kiyama ita ce ta ƙarshe, kuma ita ce babban tashin hankali, shine fitina. Ita mutuwa yankewar rai ne daga gangan jiki da rabuwarsa. Rai ne kawai za a cire shi a gangan jikinka ka rabu da shi, ne mutuwa. Sannan a samu hailula, a shiga tsakani, a datse tsakanin, a cire ranka a bar gangan jiki, to shine mutuwa kenan. Tabadduli halin, canjawar wani hali ne. Da kana halin rayuwa, yanzu zaka zama halin mamaci. Intiqal darin min intiqalu darin ila dar, ka tashi daga wani gida ne zuwa wani gida. Kuma wannan mutuwa min azamil masa'ib. Malamai suka ce mafi girman masifa da Allah yake jarraban dan adam da shi a duniya shine mutuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci mutuwa da masifa da kansa.
Allah ce fa asabatkum musibatul maut, masifar mutuwa ta same ku. Da kansa Allah ya ce mutuwa masifa ne. Duk abin da Allah ya ce masifa ne da kanshi, wallahi ya kamata ka shirya masa. Dan haka ita ce al-musibatul kubra wal raziyatul uzma. To masifar da tafi mutuwa ita kuma gafala da rafkana da kin tuna mutuwa, shine masifar da tafi kowace bala'i. Wanda i gafala i rafkana baya ma tunatar da kansa mutuwa da kau da kai dangane da mutuwa. Akwai waɗanda ba sa so a musu maganar mutuwa, kuma ba sa so a ambata musu mutuwa, sai su ga an shiga rayuwarsu an illata su. Rashin tunanin mutuwa babbar masifa ne, tafi mutuwa. Rashin aiki dan mutuwa ɗin babbar musiba ne, ta mafi mutuwa. Ake cewa da za a nuna wa dabbobi, dabbobi da kake gani albaha'im, da sun san mutuwa kamar yadda kuka sani, to ba za ku taɓa cin wata dabba mai kitse da nama a jikinta ba. Da dabba ta san masifar mutuwa, da tana jin wa'azi akan mutuwa kamar yadda kuke ji ‘yan adam masu taurin kai, to wallahi da ba dabbar da za ta ci abinci ta yi ƙiba har ku yanka ta ku samu kitse da nama a jikinta. Amma me yasa su ba sani ba, dabbobi ne, sai dai a yanka su kawai. Amma kai ɗan adam kullum ana tunatar da kai mutuwa mutuwa, amma ba za ka yi wa'aztu ba sai ranar da ka ji ka a cikin kabari. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah ya ce kun da ku imani ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba abin da ta aikata ta gabatar dan gobe. Allah ya ce akwai gobe, wallahi ba yau ba ne kaɗai, akwai gobe. Wacce ce gobe? Ita ce ranar kiyamarka. Wattaqullah, ya dada maimaita ayar fa, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ku ji tsoron Allah. Ya dada cewa wattaqullah inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah sai ya ba ku labari dangane da abin da kuke aikatawa. Kada ku zamanto irin wanda suka manta Allah, Allah ya mantar da su kawukansu, su ne fasikai. Da ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba ɗaya ba ne. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Yace ashabul jannati humul faizun, ‘yan aljanna su ne masu rabauta. Ayat tana kwadaitar da kai ne kai ta aiki dan ka zama ɗan aljanna. Kowane ɗayan ku ya duba me ya gabatar wa kansa na alheri da zai kuɓutar da shi, sannan ya duba wani mummunan aiki ya aikata da zai iya halakar da shi. Dama abu guda biyu ne, ko dai kai alheri ya kuɓutar da kai, ko kuma ka aikata sharri ya halakar da kai. Amalan salihan yunji ko kuma sayyi'an yubiqu, mai kyau da zai kuɓutar da kai ko mai mummuna da zai halakar da kai. Ku yi kanku hisabi yan uwana kafin a zo a yi muku hisabi. Yi wa kai hisabi kafin a yi maka hisabi yana sauƙaƙa maka babban hisabi. Duk wanda kullum yana yi wa kansa lissafi, me na yi na alheri in ƙara, me na yi na mummuna in rage, to wannan zai samu sauƙin hisabi ranar tashin alƙiyama. Amma halakakke a cikin mutababbe rafkananne shine wanda bai yadda ma ya lissafa wani aiki na alheri ba, baya yawaita nafila, baya yawaita ibada, baya yawaita aikin alkhairi, baya yawa kansa lissafi. Ya rafkana ga wannan duniya wadda take bata da tabbas, bata da garanti, gidan rudi, gidan tashin hankali, gidan bakin ciki, gidan damuwa. Yau in kana farin ciki, gobe kana cikin bakin ciki. Yau in wannan ya faranta maka, gobe wannan sai ya kulla maka sharri, ya kulla maka masifa, ya kulla maka bala'i. Haka rayuwar take kullun, wancan daban, wannan daban, na yau daban, na gobe daban. Da haka kowane ɗaya daga cikinmu yi wa kansa hisabi kafin Allah ya tsaye da shi mai hisabi. Ku duba me kuka tanadar wa kanku na ayyuka na ƙwarai saboda ranar tashi alƙiyamar ku da ranar da za ku tsaya a gaban Allah charkwai charkwai. Kowane ɗaya a cikinmu sai ya tsaya gaban Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu ɗaya a cikin ku face sai ya tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wallahi sai Allah ya magana da kai. Babu ɗan tafinta tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya yi magana da kai. Kar ku manta da ambaton Allah. Idan kuka manta ambaton Allah da zikiri, sai a mantar da ku kyakkyawan aiki da zai taimake ku. Lalle ku sani dukkan sakayya da za a yi maka, abin da ka aikata shi za ka tsinta. Nafila nawa kai? Ka tambayi kanka. Nafila nawa kai? Ka tambayi kanka. Nafila nawa kake? Ka tambayi kanka. Zakka, sadaka, wacce kake bayarwa? Wanda Allah ya ɗora maka kana biya? Ko ku ka riƙe baka biya? Shin kana ma yin sadaka? Ba zakka ba, sadaka. Kana cirewa aljifinka ka bayar? Ko ku ka daina sadaka? Da an mana tarbiya kaga haka kawai mutum zai sai kuli-kuli ya sadaka. Yanzu kuli-kulin ma ba a yin sa saboda ba a yin sadaka. A sai yan ƙananan abubuwa ana rabawa yara, yanzu an daina yi.
In yaro ya ci sa'a sai dai a shafa kansa a ce a yi masa wasa da dariya, amma ba za a bashi komai ba. Da ku an san manya suna sadaka. Da masallatan juma'a cike suke da mabukata ana ba su. Aka daina ba su, aka ɗauko akwatunan masallaci a sa sadaka, sai su yi wata da watanni ba ko kobo a ciki. An daina ba da sadaka, an daina ba wa musakai a waje, an daina ba wa shi kansa masallacin da ake sallah. To a maƙotanka kana sadaka ba ka yi, a hanyar kasuwarka kana sadaka ba ka yi, to a ina kake sadaka? Baka san sadaka ita ce maganin masifa ba, baka san sadaka ita ce za ta kuɓutar da kai daga bala'i ba. Yanzu kullum kana fita Allah yana baka, amma ba za ka ɗauka ka ba wani ba. Kullum kana sawa aljihu kullum, amma ba za ka ɗauka ka ba wani ba. Sai ran da ka rasa za ka koma ga Allah, za ka san cewa ba wani yana da amfani, amma in wani ya baka za ka ji daɗi. Lokacin da wani ya ɗauka ya baka za ka yi godiya, amma kai baka iya ɗauka ka ba wani. Mu fa gaya wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu hisabi, mu yi wa kanmu lissafi, mu taimaki kawo kanmu. Duk abin da muka ɗauka muka bayar, to mun gina kiyamanmu ne. Duk abin da muka ɓoye kuma mun gina gangan jikinmu ne. Shi kuma gangan jiki riɓewa yake a duniya ne, babu lissafinsa, bai zai ƙara maka komai ba. Aikinka na alheri shine zai ƙare ka. Da haka nawa ka yi sadaka ta zakka, nawa ka bayar, nawa ka ciyar saboda Allah, miskini nawa ka taimakawa. Kai yanzu a rayuwarka kana da wani miskinin da kake taimaka masa? Kana da shi guda ɗaya miskini da kake danginka ne, ko ɗan uwanka, ko maƙocinka, ko abokinka? Wannan shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Kowannen mai duba yana da wani miskini da yau in ya mutu Allah zai ce ga wani kana taimakonsa? Kana da shi cikin kanwar mahaifiyarka ko kanin mahaifinka ko ɗan uwanka ko kaninka ko danginka ko makoci ko aboki ko a masallaci da kuke haɗuwa, ka san wani miskini ne, ka taɓa ɗaukan 2,000 ka bashi ko 3,000 ka bashi, kun kewaye gefe ka ce ga wannan ka je kai cefa ne, ka taɓa yi? A rayuwarka kai baka da wani wanda kake taimakawa, amma kullum Allah yana taimakonka. Wani fakiri ka ciyar a gidanka, abincin gidanka kai kaɗai kake ci, ko akwai almajirai da ke bayar, ko kana ba wa makota? Miskini nawa ne a gidanku, a cikin danginku, makotanka nawa ne ba sa iya kwana su ci abinci? Ka taɓa yafa musu? Ka taɓa tsakura musu? Kana cire ɗanyen abinci kana bayarwa? Ko kuma idan an dafa ana dafawa sama da buƙatar gida a bawa wasu, ana yi? Akwai wanda almajirin gidansu da yake masa wanke-wanke faɗa ya ce kar a sake bashi abinci, shi biyansa zai ya zai iya bashi kuɗi kuma a bashi abinci. Ya ce ka zaɓi ɗaya, ko in baka kuɗi ko abinci. Yaron ya ce kuɗi nake so. Da haka ba za a ba wa wani abinci ba. Asara 10 da 100. Na rantse da Allah, duk wanda ka ciyar da shi sai Allah ya ciyar da kai. Duk wanda ka taimaka wallahi sai Allah ya taimake ka. Waɗannan da kuke ganin su, Allah ne ya baku arziki, yake baku don ku taimake su, Allah ya daɗa buɗa muku ai. Ai duk lokacin da Allah ya turo wani ya ce ba ni, to ta dalilin innama turzaquna bidu'afaikum, ana yi muku arziki ne saboda masu raunin da suke ƙarƙashin ku kuna taimakon su. Wannan kanwar mahaifiyarka da kake taimakon ta lokaci bayan lokaci, wataƙila ta dalilin ta Allah yake maka budi a kasuwa. Wannan waɗanda kake rufa asiri, kake ɗinka musu rigar sallah, kake rufa musu asiri, kake ba su abin da za su ci, ko kake ɗan taimaka musu lokaci bayan lokaci, wataƙila ta dalilin su Allah yake maka buɗi in ka sa abu a gaba. Amma mutum ya zama a rayuwa kullum a toshe yake kawai, baka yi wa kowa komai, kuma kai jira kake a baka, kullum nema kake yi. Wallahi baka yi wa kanka hisabi ba. Duka waɗannan abubuwa ya kamata mu taimaki kanmu, mu tambayi kawo kanmu. Mutum nawa ka taɓa yi wa ɗinki? Kai kuma sau nawa ka ɗinka wa kanka? Ka yi lissafi tun da ka zo duniya sau nawa ka ɗinka wa kanka riga. To sai kuma ka tambayi kanka, wannan hisabi ne wa kai, riga nawa ka taɓa ɗinka wa wani? Ba fa irin rigar ka ba, a wadda bata kai ta ba. To in baka ɗinka ba, riga nawa ka taɓa ɗauka ka bayar? Wani fa in ta mutu ma sai dai ya sa ta ya rinka goge falo da ita. Ba zai ɗinke ta ya gyara ya ba wani ba, sai dai ya goge falo da ita ko ya goge mota da ita. Wani mai ƙoƙarin shi kuma wuta ma yake sa musu. Alhali duk lalacewa tsummanka akwai wanda yake da buƙata. Nan kusa ba nesa ba muna da mutane yanzu a gidajen kurkuku, tsofaffin kayan da muke sa in mun kai musu da wawa suke karɓa, da wawa suke karɓa, wallahi da warwaso. Ka gama saka riga Wani ya karɓa ya ta murna da shi da abokinsa, yana jin daɗi saboda ya shekara 7, 8, 9 ba uban da ya kawo mai riga ko wando. Wannan tsohuwar rigar da ka bayar da ita yake rayuwa. Makocinka nawa ne bai da rigar kirki? Ka wanke, ka goge, ka sa turare, ka ɗauka a leda ka bashi, Allah zai maka albarka. Nawa ka ba wa tsoho? Nawa ka ɗinka? Marayu nawa ake da shi? Daidai da filan ɗin yadi mu ɗinka musu mu ba su nawa ne ba ma iya yi. Rayuwa ta zama abin da ta zama, sai dai Allah Ubangiji ya kiyaye. Azumi nawa kai? Nafila ka lissafa a shekara ka gaba ɗaya, azumin nafila a shekara guda nawa ne? Ka buga ka gani, duk wata da ka sani yana ɗauke da azuminsa na nafila guda nawa kake yi? Kwanakin da aka ware ana yin azumi na nafila, kana yin su? Sannan azumin da aka ce annabi yana yi duk sati, Litinin, Alhamis, kana gwadawa? Ko da baka yi duka ba, kana iya yin ɗaya. In baka iya yi, kana iya yi guda uku a wata ɗaya. Duk wata ɗaya kai ƙwaya uku kana iya yi. Kana iya ayyamul bid 13, 14, 15, ko baka ma san kwanaki sun kai 13, 14, 15 ba, sani ba. Baka da waɗannan abubuwan, su ne za su kuɓutar da kai. Qiyamul laili nawa kai? Kam qumta wa kam asharta? Sau nawa ka tashi da daddare? Sau nawa kake tashi? Karfe nawa kake tashi kullun dare? Ko ku asubahi ma baka zuwa? Wata mata ta ce, yau mijina shekararsa 9 tun da ya aure ni bai taɓa tashi asuba ba, da ƙyar Allah ya taimaka bana ya fara tashi. Shekara 9 baya tashi. In an tashi shi ya tsuka ya tsaki ya ce, ina ruwanki da ni? ‘Ya'yansa suna kallonsa. Wallahi tallahi ‘yan uwana, a cikin ‘yan uwanku da abokananku da wanda kuke mu'amala, akwai wanda ba sa tashi asuba. Ka nutsu, akwai wanda ba za ka taɓa ganin sa a masallaci da asuba ba. Ka nemi wani masallaci yake zuwa da asuba, ba za ka sani ba. Akwai wanda bai da rabo sallah asuba, bai da rabo, amma fa a kasuwa sai ya riga ka zuwa. A ofis kuma yana da sammako, aikin gwamnati, aikin fayin, aikin albashi, amma kasul a wajen ibada. Akwai wanda ya ɗeba shekaru bai ji huɗu ba, shekaru yayi na bai ji huɗu ba juma'a ba, kullum sai an tada sallah yake. Ya ɗebi shekaru, ya ɗebi shekaru, haka yake rayuwarsa kuma bai damu ba, babu kuma wanda zai tambaye shi. Sau nawa ka taɓa tashi kafin asubahi? Kam asharta, da Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah na ƙwarai a lokacin sahar suke yin istighfari dab da asubahi. Kana yi ko baka yi? Ko kana dogon bacci a lokacin? Ka kwana kana chatting da waya, mutum ya ki bacci har ƙarfe 2 yana online, ƙarfe 3 yana online. A zo a buga, a buga, a buga, ƙarfe 4 da wani abu ya tashi, ya yi wa 'ya'yansa addu'a, ya yi wa iyalinsa addu'a, ya yi wa rayuwarsa addu'a. Duniyar ma da yake nema ya roƙi Allah ya bashi ita, bai da hankali, yana ta bacci. Asubahi baya iya tashi. Me ya za a iya tashi? Saboda bai kwanta ba sai ƙarfe 3. Wayarsa ita ce abokiyar hiransa, da haka wayarsa ta hana shi zuwa asuba. Kallon fim ya hana shi zuwa asuba, chatting ya hana shi, surutun banza, kallon banza, ture-turen banza. Bai biya hakkin iyalinsa ba, bai biya hakkin gangan jikinsa ba. Yanzu mutane hira suke, hira, hira. Da wallahi malam za ga mutum in ya kai 12 bai bacci ba yana 12 ban yi bacci ba. A ina yanzu ku ƙarfe 2 ne, ai ƙarfe 2 ne, ƙarfe 3. Haka muke rayuwa. Yaya za a yi a gan mu asubahi? Shi yasa duk masallaci idan ka je, in Allah ya sa da asuba sai ka ga masu cika sallah. Duk masallaci, ko dai rabin masallaci ko kuma kwatan masallaci ko fiye da rabi suna rama raka'a ta biyu, saboda duk mutane sun rafkana. Ba a zuwa masallaci da wuri. Me yasa? Waɗannan wayoyin da suke hannunmu. Jama'a, muna magana ne akan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mu yi wa kanmu hisabi da lissafi kafin a yi mana hisabi. Sannan kuma me ka gabatar wa iyayenka? Duk wannan hanyar shiga aljanna ne da kuma kare kai daga fitinan mutuwa. Muna magana ne akan mutuwa. Yaya zan kare kaina daga bala'in mutuwa? In ma ta zo ba za ta zama mun bala'i da masiba ba, duk da Allah ya ce da ita musiba. To amma ya zan sauƙaƙa wa kaina? Me kai wa iyayenka na da'a? Me kai wa iyayenka na ciyar da su da taimaka musu? Yau iyaye su suke bauta akan yaya, amma yaya ba sa bauta akan iyaye. Tun da ka haifi ɗan kake masa wahala tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Kuɗin awo kawai da ka biya wa uwarsa ba za ka iya irgawa ba. Wataƙila zai iya gina maka wani aji guda na firamare. A haife shi baka huta ba, shayar da shi baka huta ba, Tsotsonsa baka huta ba, in an yaye shi baka huta ba, in ya shiga makaranta baka huta ba. Yau ƴaƴa da ƴaƴa idan ka zo baka iya biyan kuɗin makarantar ƴaƴa guda uku. Duk wanda yake da ƴaƴa uku, huɗu, biyar yana talaka, billahi azim kuɗin makaranta kawai ya ishe shi bala'i. Wallahi ba za ka iya biya musu lokaci guda ba, sau uku za ka biya kuɗin makaranta a shekara. Sai dai ka zaɓi biyu ka biya musu a wannan watan, wani kana ta sulhu da hukumar makaranta, ba za ka iya ba, kana ta bauta akan yaya. Kana gama biya gashi ta ɗauki ciki uwarsu, shekara ta zo ga biyan kuɗin makaranta, ga sabon ciki shi kuma ya zo, ga kuɗin haya in baka da gidan zama, ga abinci ya yi ƙasa, ga shekara ta zo, Ramadan ya zo, ga magana ƙaramar sallah, ga magana babbar sallah. Malam, shi yasa mutane za ga suna furfura yanzu yanzu, mutum yana yaro sai ga ya tsufa. Wahalhalu, iyali, nauyi da kake ji ana maganar nauyi, wahalhalu, ga ba ciniki a kasuwa, hanyar samun yana yin ƙasa kullum, hanyar samun ka in ka lura baya baya yake saboda fitinar zamani. Ga nauyin iyali, ga nauyin 'ya'ya, wahalhalu sun ishe ka, ka rasa yadda za ka yi, kuma ga rashin bin Allah. To ga iyaye kuma su ma suna jira. Ka gama wahala akan 'ya'yanka, ka girma, ba za su taimake ka ba. Ka duba 'ya'yanka Alaji, mutum 15, 20, wani ya yi digiri, wani ya yi masa, wani yana kasuwa, wani yana da shago, wani manajan kamfani, wance ta auri wani, dukkan su gabaki ɗaya kai ka biya musu kuɗin makaranta, ba uban da ya taimake ka. Haka ne? Idan ka ga tsohon nan, kai ka san me ya tsofar da shi, tsabar wahala akan 'ya'yansa. Amma wallahi tallahi maganin ciwon suganka da ya same ka yanzu a ƙarshen rayuwa, da ciwon ƙafarka, da hawan jininka, waɗannan 'ya'ya guda 15 da ka mallaka, da ka musu wahala ka biya musu kuɗin jami'a da university, ba za su iya biya maka kuɗin magani ba. Sai an yi karo-karo duk wata, sai an buga wai, sai an yi group wai akan kuɗin sigan baba. Kayan shayi da za a sai maka na Ramadan, sai an yi taro, an yi meeting, jama'a ya kamata mu taimaka wa ubanmu, ya kamata a taimaka, kayan shayi dan bala'i. Kai kuma ka gama wahala akan su. Ina maka wannan bayanin dan ka gane wannan rayuwar a cike take da rudi. Ka wahala, ka bautu, ba wanda bai wahala akan 'ya'yansa, ba wanda bai gigita akan 'ya'ya duka. In ya ce budurwa, ka gama wahala akan ta, ka kai ta jami'a, ta yi karatu, ka biya miliyan kaza, ta yi ilimi, ta yi komai, sai kuma wani ya zo ya aure ta. Idan ya aure ta, in ma tana aiki, sai rinka cinye albashin, kai kuma kana cin bashi. Kai baka biya kuɗin makarantar ta, ba za ta iya ɗaukan nauyin ƙannanta guda uku huɗu ba. Albashin mijin ne zai sarrafa albashin, ba kai da ka biya miliyan kaza ta gama jami'a ba. Ba za ta ɗauki nauyin ƙanwarta ba, ba za ta iya ba wa uwarta 5,000 a wata ba, ba za ta iya ba wa ubanta 10,000 ba, tana aiki ba za ta iya ba. Wa zai ci kuɗin? Mijin. Kuma idan wata ya je ƙarshe bata bashi ba, ya zage ta, ya zage uban nata da uwar gaba ɗaya. Bauta sama da ƙasa. Da haka shi yasa tsofaffi suke mutuwa da bakin ciki. Daga tsoho yana da tarin 'ya'ya amma bai da gata, saboda zamani ya canja, 'ya'ya ba tausayi, 'ya'ya ba jin kai. Ba dole mutuwa ta zama musiba ga mai wannan ba. To yaya zan ƙare rayuwata ina bauta akan waɗannan mutanen da za su zo su yi min wannan abun a ƙarshe? Wallahi zan gina lahira na ne iya ƙarfi. Da haka duk wanda ya samu wadata, first abu na farko, fara gina lahirarka. Abin da na rage kwa samu. Ba su da garanti, ba su da tabbas 'ya'yan zamani, ayi haƙuri. Mai hankali shi yake lura da me yake faruwa yau da gobe. Da haka iyaye yau ba sa samun taimako sai kaɗan. Sai ya kai matarsa sau 9 umra da hajji kafin ya neme ka ce tsohon nan bari dai a taimaka masa. Kullum sai a yi uzuri a ce ai ka tsufa, kafa ka tana ciwo, ai kaza, ba akwai keke ba, a kai ka tura ka akan keke mana a biya kuɗin keken. Amma matarsa ba fashi, ya gama yawon duniya amma ba zai taimake ka ba. Ka je kai labbaik Allahumma ma ka cika da imani ba zai maka ba. Yana kwana da sola da AC a gidansa, ubansa yana kwana da mafici. Wallahi wallahi abin da ke faruwa kenan. Gidanka da sola, gidanka da AC, gidanka wuta baya daukewa, amma ubanka yana kwana da soro da mafici, kwata a ƙofar gidansa. Hidimarka kanka, 'ya'yan zamani kenan. Haka mai hankali yi ƙoƙari ya gina lahirarsa. Ka samu ka tanadi abin da ka tanada. In kun mini alhamdulillah, in ba ku mini ba kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaki iyayenku don ku samu lada.
Duk wanda ya bi iyayensa baya tozarta. Malamai suka ce kai wanda yake bin iyayensa, hatta abokanan gaba ba sa iya nasara akan shi. Mai bin iyaye, mai taimakon iyaye, in yana fama da abokanan gaba, wallahi sai ya karya su, saboda yana taimakon iyayensa. Shine wanda Allah yake kulawa da shi saboda ya kula da gajiyayyu. Wani ya ce, wai me amfanin haihuwan nan? Wani ya faɗa, me amfanin 'ya'yan? Aka ji ayan ce haihu, ya ce to me amfanin su? Ya ce me za su ma? Ya ce ya ƙara wahala. Ba goyon baya nake ba, ina faɗa ne, ba na goyi bayan ban, amma zafi ya shiga, ya shiga wahala ne, ya shiga bala'i, ba ya masa komai ba. Ya ce zai mutu da baƙin cikin 'ya'yansa da hawan jininsu. Ya ce in dai ana haihuwa ana samun alheri, shi dai bai ci sa'a ba. Ya ce ba zai taɓa ba wa abokinsa shawara ya haihu ba ya tara 'ya'ya ba, ce ba zai yi ba. Me ya faru? Saboda frustration, he's frustrated. 'Ya'yan sun ɗora masa bala'i, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali. Shine rayuwar da ake ciki. Da ka tunawa ka taimakawa cikin iyayenka, wace uwar ka agazawa. Galibin mu iyayenmu mata suna nan, wasu mazajen kuma suna mutuwa. Musamman uba, kai maza maza ka taimaki ubanka kafin ya tafi ya barka, dan yawanci suna mutuwa kafin iyaye mata su mutu. Ku taimaka, ku yi kanku. Marasa lafiya nawa ka ciyar, nawa ka taimaka? Sau nawa kake gaida mara lafiya a wata, a shekara? Sau nawa kake? Masallaci nawa ka gina cikin abin da Allah ya hore maka? Makaranta nawa ka assasa? Me ka gabatar wa kanka don ka samu shimfiɗa mai kyau? Maƙotanka mai kai musu? Maƙota ba su da haƙƙi a kanka? Danginka ka san suna da haƙƙi a kanka? Ƙanin babanka, ɗan uwan mahaifiyarka, me kai musu? Ka duba kanka gani me suke ƙaruwa da shi a wajenka kai cikin ni'imar da Ubangiji ya yi maka. Me kai musu? Me ka gabatar musu? Menene yau idan ka mutu za su yi kuka su ce wane yana mana kaza, yana taimaka mana? Darasi na ilimi nawa kake zuwa a matsayinka na musulmi? Ka je ka kori jahilci, ka gina addininka, ka yi rayuwa akan ilimi da imani. Menene gudunmawar da kake ba wa da'awa, kira zuwa ga hanyar Allah, a kira mutane su gane daidai? Me ka gabatar? Me ka taimaka? Wa kake taimakawa cikin masu da'awa? Wani ɗalibin ilimi ne kake kusa da shi, kake bashi tuwo, ko kake bashi kuɗi ya sayi littafi, ko kake taimaka masa, ko kake agaza masa, ko da fensiri ko da littafi? Wanne ne a ciki? Harkar addini guda nawa kake ciki? Wace harka ake ta addini kake ciki? Ko wani kwamiti, ko wata jama'a, ko wani abu da ake na harkar addini, me kake yi wa kanka hisabi kafin a maka hisabi? Wani ya ce da a ce in mun mutu za a ƙyale mu, to wallahi mutuwa ta fi komai hutu. Yace sai dai walakinna idza mitna bu'ithna, in mun mutu za a tashe mu ne, kuma za a tambaye mu bayan wannan akan komai, wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Wani ya ce ya kai bawa, gashi Allah yana kallon ka kana mai sabo, harisan ala dunya walil mauti nasiya, kana kwaɗayin duniya ka manta mutuwa, anasiyata liqa Allah wal lahdi was sara, ka manta haɗuwa da Allah, ka manta haɗuwa da kabarinka, ka manta haɗuwa da cin ƙasa, bakinka zai ci ƙasa, bakinka zai cika da ƙasa, ka manta wannan. Wa yawman abusan tushibu fihi nawasiya, ranar da rai fuska take turkunewa, ranar da kai yake yin furfura saboda bala'in wannan rana. Da a ce mutum zai zauna bai sanya kansa sutura ta tsoron Allah ba, to da yayi yawo cikin tsirara, ko da shi yafi kowa kaya. Da duniya tana dawoma don wani, da duniya ta dawoma don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisa manzon Allah ya ce ku yawaita ambaton hadimal ladzat, mai rushe jin daɗi. Annabi ya ambaci mutuwa da sunan mai rushe jin daɗi, mai rushe jin daɗi, mai rushe jin daɗi. Manzo Allah ya ce kun fi duniya ka annaka gharib, zamanto a duniya, kasance a duniya kamar kai bako ne ko matafiyi. Ka lissafa kanka cikin ashabil qubur. Kullum ka rinka sa kanka ka ji cewa kai ba kana cikin yan makabartan can da baka zuwa ziyara. Karka karkata zuwa ga duniya, karka ɗauki duniya a matsayin gidan zama da gidan morewa. Ka daina gaya wa kanka wai zaka daɗe a duniya, ka yaudari kanka. Ka daina mai da hankali akan wannan duniya ka manta lahira. Kada ka rataya akan wannan duniya, kai rataye da ita kawai kamar yadda bako yake ɗaukan guzuri idan zai yi tafiya kawai. Ibnu Umar ya ce idan ka yi yamma, ka kai yamma, kar kai tsammanin gobe da kai za a yi asubahi. Idan ka je asubahi, kar kai tsammanin gobe da kai za a yi yammaci. Ya ce ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya same ka. Zo masallaci kafin kafar ta riƙe. Zo masallaci kafin ciwo ya same ka. Zo masallaci kafin ka makance. Zo ka yi ibada, ka yi aikin Allah kafin talauci ya tinkare ka. Manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu Dan adam baya son su, yana gudun su. Yakrahul mauta, baya son mutuwa. Wal mautu khairul lil mu'mini min al fitna. Manzo Allah ya ce mutuwa ita tafi alkhairi ga mu'mini sama da fitinar duniya. Wa yakrahu qillatul mal, dan adam baya son ƙarancin kuɗi, ƙarancin dukiya. Wa qillatul mal aqallul hisab, ƙarancin dukiya, ƙarancin abin da ka tara shi yafi ƙarancin hisabi. Talaka shi za a fara gamawa hisabi kafin wanda yake mawadaci, shi kam sai ya daɗe a gada ana masa dogon lissafi. Malamai suke cewa irin su Hatimul Asammi, komi yana da kwalliyarsa da adansa. Kwalliya da adan ibada shine jin tsoron Allah. Alamar jin tsoron Allah ga bawa shine takaita buri, takaita dogon buri. Ka ta gaya wa kanka cewa gobe ni ne a kabari, jibi ni ne a kabari. Imam Hassan al-Basri aka ce wata ran an ga rigarsa ta yi datti, ya shagaltu yana ta neman lahira. Ba za ka wanke rigar ka ba? Ya ce tab, al'amarin ai ya wuce haka, ni na manta ma ta yi datti. Ana can ana ta karatu, ana ta sallah. Hassan al-Basri ana ta fama, ya rabbi kai mana afwa. Imam al-Ghazali yake cewa ka kula da waɗannan abubuwa, ka nisanci dogon buri, saboda idan ka sa wa kanka dogon buri a rayuwa, abubuwa kamar haka suke samun ka. Na ɗaya, tarku da'a da kasala, kin da'a da kasala. Sai ga mutum yana cewa a ba komai, ai nan gaba zan yi, da sauran lokaci, musamman in saurayi ne matashi. Abu na biyu, tarku tauba, kin tuba. Sai mutum gashi ya istighfari, wallahi ba zai yi ba. Ya tuba, ya tashi ya tuba da cikin dare, ba zai yi ba. Yana cewa saufa a tubu, sauta a tubu, ai da sauran kwanaki insha Allah, ni yaro ne matashi, kuma ai wane wane ma bai mutu ba ballantana ni. Haka shi dai yake yaudaran mutane. Abu na uku, kwaɗayi na tara dukiya da shagaltuwa da duniya da barin lahira. Ya ce wai ina jin tsoron talauci saboda kada in na girma talauci ya dame ni. Wai zai tara kuɗi yanzu, zai tara dukiya saboda in ya girma wai ya ji daɗi. Bai sani wataƙila a cikin kabari zai girma. Ya ce wataƙila zan zo in samu rauni, ba zan iya nema ba, don haka dole ne in je in nemo abin da zan yi tanadi saboda kada ciwo ya kame ni, kada tsufa ya kama ni, kada talauci ya rungume ni. Ya zo yana neman duniya ya manta lahira. Ita neman duniya aibu ne in an manta lahira. Neman duniya abin yabo ne, alheri ne idan ana neman ta kuma ana neman lahira. A kula da wannan aibun da ake magana akan neman duniya a manta lahira. Abu na ƙarshe shine ke ƙasar zuciya da mantawa da lahira, saboda kullum idan mutum ya sanya dogon buri to zuciyarsa tana bushewa, baya iya tuna mutuwa, ballantana ya tuno kabari. Ali bin Abi Talib yake cewa abin da nake jiye muku tsoro abu guda biyu: tulul amali, dogon buri, wattiba'ul hawa, da son zuciya. Yace saboda dogon buri yunsil akhirah, yana mantar da mutum lahira. Wattiba'il hawa yasudduka anil haqqi, bin son zuciya sai ya hana ka bin gaskiya. Duniya koriya ce mai kyan gani, mai daɗin gani, in ji manzon Allah. Ya ce hulwatun khadira, koren abu, abun sha'awa. Ya ce inna Allah mustakhlifukum fiha wa inna Allah, lalle Allah mai maye ku ne a cikinta. Fa yanzura kaifa ta'malun, zai ga ya za ku aikata. Fattaqu duniya, ku ji tsoron duniya don ku yi tanadin mutuwa. Wattaqun nisa, ku ji tsoron makircin mata, ku kiyayi sharrin mata da makarin mata. Mata sun halakar da mutane da yawa. Farkon fitinar da Allah ya jarabu banu Isra'ila da ita shine akan mata. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.